Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Idan wani ya ji zai ce wallahi dukanka nake maƙwauta.
Ya haƙuri, ƙwallo muka ƙara ne guda ɗaya, amma da wannan shi ke.
Hamisu baya kula ni, baya cin abincin cikin gidan nan, baya kwana a ɗakin da nake ciki.
Ko dai ya gano wannan abin da ke ɓoye masa ne.
Za ki iya tuna wannan hoton?
Tabbas ne ce.
Kin san wannan?
Ni din ne zaki ce baki sani ba?
A ina na san ka zaka ce wani na san ka?
Kai ku dakata. Ke za ki kalli ido na ki ce ke baki san shi ba? Idan kin mai ƙarya ni za ki kalli ido na ki min ƙarya ne?
Amma kai munafiki ne wallahi.
Ko me ke faruwa ne dan Allah?
Daga aure na. Shirin Masa'uda Ibrahim Sofi.
Matar da nake so, wadda nake mafarkin ganin farin cikinta ko da yaushe, za ta juya min baya ta kasance ita ce wadda za ta sa ni cikin baƙin ciki da duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamisu, ashe zargi na kake yi?
Ke baki ji kunyar kanki ba, baki ji kunyar amanar da kika nemi ki ci ba?
Daga aure na.
Zuciyar ruhi duk sun gamsu da ke.
Daga aure na.
Ni na amince sai na rayu da ke.
Daga aure na.
Sai mutuwa ce za ta raba ni da ke.
Daga aure na.
Kar mu butulce so muke amfana.
Duk wanda ya same ka a matsayin mijinsa ko ba ƙaramin morewa yayi ba. Ina ma in zama matarka.
Me kenan banda ziga kuma.
Na gaji da irin wannan gashin kumar da kake min a cikin gidan nan.
Gashin kuma yanzu ma kika fara yin kanki, saboda haka ba wajen nan.
Ba zan ban nan ba wallahi, sai dai in zaka kashe ni.
Shiryawar shirin Salisu S. Plan. Daga aure na. Ba da umarnin shirin Aminu S. Bono. Daga aure na.
Mamarsa ce ta kira shi muna tare. A lokacin da ya kamata in ji daɗi sai na raba shi da uwarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Daga aure na. Daga aure na. Daga aure na.
Hamisu, na ji labarin za ka yi aure ne. Ka san san da nake maka kuwa?
So kuma Ummi, me yake faruwa Ummi?
Ni ma ban sani ba wallahi. Na daɗe ina son ka. Kawai ban nuna maka ba ne. Saboda dangantaka na da take ta Zaliha. Amma abu ya ci cira yanzu ba zan iya ɓoyewa. Hamisu, in baka aure ni ba wallahi zan iya rasa rayuwata.
Get out malama, ki wuce ki fita.
In fita in je ina? Kin san me kike yi kuwa?
Daga aure na.
Wai kai in tambaye ka, nawa ne nan ka bani?
15,000 ne.
Ka dinga matsawa mana. Kana abin kana kuma ja da baya da baya? Eh? Da nawa ka bani?
An haɗa 35,000 kenan.
To irin wannan ba kyau. In za ka yi gaba kai gaba. Duniyar da sauri take, kai ma ka bi ta da sauri ku ta gudu. Ka ji ko?
Za a dinga ƙoƙari insha Allah baba. Za a dage.
Na amfanin wannan.
Kuɗin ne da wahala ake samo su.
Ki ga mun da wahala, me ba mu yi ba akan wannan? Me ba mu yi ba. Sa kuma haɗa wannan da baka da wata abin nan duk a wuri iya kawunan su biyu kasance.
Da wuya aka samo su baba.
To da wuyan me? To shi ke jika abinka. To jika jika. To madalla. Yawa. Menene?
Ka manta ne?
Ko dai ɗumi ba su ba.
To ni na ruwa na kawai in ji su kawai a hannuna shi ne.
Abi wani kuma akwai abi wani kuma abin nan ɗin.
Nawa ka bani?
Nawa ka gani?
12,000. Kuma kuɗin nan 15 ne.
12.
Ukun nan da ka cire nake so ka dawo da ita saboda kuɗin ba.
Da da ita ne. Kai gobe ma ka zo a cika maka uku.
Gobe fa ka ce?
Ha?
To ina mai tabbatar maka muna fitowa daga sallan asuba za ka ganna a ƙofar gidan nan. Idan kuma na zo baka bani ba, muddin na zo ma baka bani kuɗin nan ba, komawa zan yi in sa kwaɗo in garkame gidan.
Akan cikon
Wallahi akan cikon 3,000 ai haka nake.
Je ka.
In kuɗin ba su cika ba bana.
Je ka, je ka, je ka. Da asuban ka zo.
Kan na zo a ce kana lazumi ne.
Kuma dai.
To.
Kuma dai. Musalla wace ce ba na yi. Mun ɗauki carbi wannan mai dubu masu wa muke ana ban bashi. Kowane ko. Na ce ka je wurin gobe ma haɗu. Ha ka dawo kai ne. Ha?
Salamu alaikum.
Ango, ango.
In Allah ya yarda.
Ango, ango.
In sha maka Allah.
An ce nake sai ya ci anjima za ka bullo.
A ai dama so nake yau ma ban fita aikin ba.
To ai yanzu ma muka dawo.
In ji sakamako hankali na ya kwanta.
Kwantar da hankalinka. Me yasa kawunka bai zo mun tafi ba? Mun yi da shi zai zo a tafi amma bai samu zuwa ba. Sai Malam Isa na ɗauka. Ka gani da shi da headmaster. Eh? Da Malam Adu Fijo.
Eh.
Tare muka tafi muka ci kai kaya. Mun je mun kai musu komai hankali kwance muka dawo.
Yanzu an sa rana?
An sa rana mana. Za mu tafi ba sa ba? Ai tsayawa muka yi muka ce wallahi sai an sa. Kayya kayya sai an sa. Da biyu da zai ce ko kuma aure a ƙwace ta. Ko a ƙwace suka yi kawai ya aka ta dariya wurin. Wallahi ka haɗu da gidan dattako.
Wata nawa aka sa ya kai ɗaya?
A'a. Bakwai ɗin da aka tsaya dai muka je suka ce bakwai na ce a sa. An sa wata bakwai.
A wata bakwai. Bakwai.
Bakwai.
Bakwai ai yayi yawa ni da nake so a sa min kamar sati 4 wata ɗaya kenan.
Baka san dalili ba. Kai in ka ce kana so kusa su ne za su yi mata gado. Su za su kawo kayayyaki. Ya za a yi?
To, da wannan.
Suna faɗin haka na ce ba komai. Ai ba ka sani ba tahiya riwa biyu aka yi.
Eh.
Ai ni ɗin da ka rena. Eh ka ɗauke ni tsoho. Ni na samu daidai da ni. Wallahi na same ta an yi an gama shirin na komai.
Kuma naka yaushe?
Sati 2.
Haba haba kaka. Ni na a zabga mun wata bakwai. Wata bakwai kai kuma naka a ɗeba ma sati.
Rashin haƙuri, rashin haƙuri. Kai in haka kake so. Ta wata sati 2 zan babbaka ni in kuma waccan.
A'a ba haka ba ne ni abin mun ta amma Ai kamar yau ne.
Neman nan kai. To ana gaya maka kana son kai
Yanzu kaga sai mu zo mu fara shirye-shiryen gyaran gida.
Na ai ni nan sati 2 ne za ta tare.
To ni ma sai in ni ma ina yin yazo sai in dan samu inda zan rakaba a nan din.
Zato Allah ƙara ai abu na fahimta. Nan da sati 2 fatawa za ta tare. Kuma ka san yariyar nan akwai kayayyaki da za a zuba. Kaga wannan ɗaki ɗaya ya ce zamanta. Zan shiga nan zauna.
To yanzu ni a ina zan zauna in naina auren?
Ba a neman shago. Ina ba za a samu shago ba.
Shi dandazami? Kai taka an kata cikin gida ni ka ce in yi aure in zauna a shago kamar dandi?
Kai dandin me? Barkono ne buhunan barkono za a kwashe. Ko a tara gefe guda.
Gaskiya ni ma yadda ka zauna a nan haka zan zauna ba zan tafi neman haya ba. Magana ta gaskiya.
Kai wurin fa shekara guda ne fa kawo kai. Kuma lokacin gida Allah ya sa an samu rahoto.
In shekara 100 ne Allah zai kawo ka.
To ka bari a yi tukun. Ko ba sai ka samu ba.
Ɗauka ma ka haƙura da auren nan zaka ƙarasa ka samu ta aljanna amma abun naka kai har yanzu.
Koran ne ma.
Da wuta.
Lalatacce. Lalatacce. In ƙarasa gidan ku.
Allah zan jama gemu.
Ɗauko masa sandan.
Allah zan jama gemu.
Ɗauko masa sandan da ke ƙarshe.
Kada kyan kuma gaskiya ba zan ɗauko ba da kyan.
Sha sha sha.
To kai yaya?
Sana.
Ayo me zan tusa?
Ina kirgawa, ina kirgawa, 12,000 ne.
Eh, 12 ne.
Kuma me sai na tasa?
Zai cika ragowan.
Kuɗin nan fa 15,000 ne.
Haka ya ce miki ya bayar?
To ai ko bai ce haka ya bayar ba, amma dai ni na san kuɗin 15,000 ne.
Abin da ya bayar kenan, ya ce zai cika ukun. Wannan ukun ma da yaka gani nawa ne ya hau kai. Don haka na cire shi tun wuri kan ma ya.
Kai kai yaro. Kalle ni da kyau.
Eh, kyar nake kallon ki.
Yawwa, kana gani na haka tsohuwa ko?
Eh.
To ido na kar yake akan kuɗi.
A to ai ni ma kar ɗin nake.
A to ai dai in gaya maka
Duk dai na san dai in dai mazancen wayewa ne na fiki.
A'a a'a, babu maganar wayewa, ai wayewa ta wata da. Ta fi taka ta yanzu.
Allah sarki.
Wallahi.
To yanzu ya za a yi kenan?
A shikenan.
A ban gane shi kenan ba.
Ka je ka karɓi 3,000 ka riƙe.
A ba wannan zancen. Ha ba. Shi kenan ni na tashi a tutar ba bai ba in bai ba da ragowar dubu uku.
Zai ma baka.
A'a, me tabbacin zai bayar din?
Idan ma bai baka ba, in ya bani, in ya kawo mu, ni kuma sai ka dawo.
Ta ya zai kawo miki bayan bai san harkar ba?
Gashi.
Me wannan?
1,000 ce.
In yi me da shi?
Ka riƙe mana.
In riƙe in je.
Idan ya baka waccan 3,000 sai ka haɗa ma duk da wannan ɗin ma ka je ka riƙe.
A'a, ba wannan zancen hajiya, kawai gobe ma fa rana ce.
Aha.
Kin san dai harkar nan bayan za ka so mace ba.
To bari ka ji in gaya maka, hannu da yawa gare ni, ba hannu ɗaya nake ba.
Au, kina nufin ba ni kaɗai ba ne?
Sosai ma kuwa.
Akwai su barkatai kenan.
Maza.
To.
Fita.
Hajiya, ashe an daɗe a harkar.
A sosai ma, fita, fitan min daga gida.
Wai in fita?
Yi mana. Fita. Wallahi idan na maka ihu, wallahi aka taru a nan, a kawo min gudunmuwa.
To yanzu hajiya, in kika yi ihu mutane suka shigo sai ki ce me za ki ce musu?
Amma dai ka san da na ihu mutane suka shigo suka ganka haka zai keke. Kuma ni kaɗai a gidan nan. Kuma a zo a ganka haka zai keke.
Yanzu dan Allah, dan annabi, dan Allah.
Kaga ka fita, fita, ka fita na ce, je ka.
Na dai bar maganar.
Eh, je ka, je ka, kar ma ka bar ta mana, ka ga aiki da cikawa.
Sadiya kenan. Irin wannan kallo haka kamar ba za mu sake haɗuwa ba?
Alhaji, a irin san da nake maka duk duniyan nan sai na ga idan muka rabu kamar ba za mu sake haɗuwa ba.
Wato ke ziga ki ta yi yawa, in kina ziga mutum har sai manta ma waye shi.
To ai ka sani duk duniyan nan babu wadda nake so fiye da kai.
Wannan dalili shi yasa nake shagwaɓa ki fiye da kowa, domin babu wanda nake shagwabawa irin ki, ba don kuma saboda tsananin so da ƙauna da yake tsakaninmu.
Alhaji kenan, na biye ta kai sai mu kwana mu wuni ba mu gama hiran nan ba, ni dai yanzu bari in tafi.
A da wuri haka?
To ai Alhaji, na ga in na biye ta kai sai mu wuni mu kwana ba mu gama hiran nan ba.
To ai ko ni ban gaji da ganin ki ba. Kin ga ko babu yana zai in baki tafi, dole sai na raka ki, kuma rakiyar har cikin gida.
Da kanka?
Sosai kuwa. Amma fa in an bani dama.
To shikenan, ba komai, za mu iya tafiya.
Mu je?
Mu je ba wani.
Yar kuna mako roƙonta na san zai ji jiki. Ga.
Diya mugun hali shi suka zara. Dan farin samari suka sa gaba sai kujera.
Woman Corporal, wai me yake jira ne har yanzu baki fito da su ba?
Kuce mu tafi. Ku fita. A'a, lafiya me yake faruwa? Me yake faruwa? Me haka?
Wannan dai magana ce wacce kika sani ta kuɗi.
To shine za a zo mana hadda 'yan sanda cikin gida, to ni ba inda za a je min da kakata, ba za ku wuce da ita ba, ku kuka sani, ku kama hanya ku tafi can ku karata.
Ba abin da zai hana ba mu tafi da ita ba. Ke ma in kika yi wasa za mu haɗa, kin fi ƙarfin hukuma ne?
Ban fi ƙarfin hukuma ba, amma kuma ita wannan da kuka kallanta a gabanta da kuka zo da ita, ai ita ce ta sanadiyar kuɗin ko kuma ita ta ci kuɗi ba mu ba.
Da na kawo mata cikin gidan nan, ai ban ce ku hayance ta ba. Kun hayance ta kun karɓi kuɗi bana nan. Ni kuma yanzu mata ta matsa min lamba. Tun da ku ta matsa min lamba ni ma dole in matsa muku a fito da kuɗi.
Allah kinga bari Sadiya. Officer.
Alhaji.
Da Allah me yake faruwa?
Bashin da ta ci ne na 50,000.
Ita gogo wannan take binta kuɗi 50,000?
Kwarai da gaske.
50,000 ne kuɗin ko?
A'a Alhaji, su daina ma faɗa da babban murya, ni fa ba za a saka asara ba a lokacin nan da muke ciki gaskiya.
A'a.
Ku je ku kuka sani ku kama hanya ku tafi, mu ba ruwanmu.
Ki Allah Sadiya. Ke Sadiya.
Ke dakata, tunda kin zo da haka za mu tarkata su ɗin mu yi gaba da su.
Ya. Officer, da Allah rabu da ita mace ce haba. Gwaggo. Ke Sadiya, akan a fitar da gwaggo daga cikin masifa shi nake cewa asara? To ni gwaggo ko 200,000 ta ci, mutukar ina da ita ba zan bari ta motsa nan da nan ba.
Ai yau zaka duba Alhaji, ai su suka ci kuɗi, mu za a sa asara, ina zai yiwu?
A? To kuma yau an gaya miki ita yau din an gaya miki akan kowa take? Mu duk wannan dukan da ake ina gaya miki mu Allah ya cece mu. Kuma muna fatan wanda ma suke ciki Allah ya cire su daga cikin wannan halin da ake ciki na babu. Mu tsakaninmu da babu mun yi hannun riga da ita. Ofisa, Allah ka yi haƙuri ba sai an je ko ina ba. Dattijo wannan tamu ce. In aka tafi da ita mu an ci zarafinmu an ci mutuncinmu. Ku barta dan Allah ga mota ta can inda na yi fakin. Akwai kuɗi in dai 50,000 ne zan ɗauka zan baku.
Yanzu kana da tabbacin muka je mota za a samu kuɗi?
Ai idan ba ni da su ba zan ce mu je in bayar ba. Agogo 50,000 ne?
50,000 ne.
Zan ba su 50,000.
To, shikenan.
Magana ta wuce. Yawwa.
Shikenan.
Zan ba su 50,000.
To aje, amma mu kara ƙara zuwa mana gida ba ma so, kar ki ƙara zuwa mana gidanmu.
Amma idan muka je, idan ka ja mu muka ta gudu, kai za mu tafi da kai.
Da ofisa mu je.
Ku je kar ki ƙara zuwa mana gida, mu dai ba ma so.
To sai ku yi hankali da kanku, daina janyo abin
Ina gudan yake bare romansa?
Kar ki ƙara zuwa mana
da za a zo gidan naku.
To
gida ba ma so.
Let's go mu ƙofa sako ta a gaba.
ina ma gudan yake bare romansa, ina gidan yake?
Yanzu mu dai ki je ki, amma kar ki ƙara zuwa mana gida.
Ina gidan yake?
Sai a yi hankali saboda gaba.
Wai kan ƙara zuwa masa gida.
Kar ki ƙara zuwa mana gida, ku wuce ku
A ke
Kin ji
tafi.
ke.
Kaka ƙyale ta kar ta ƙara zuwa mana gida, yanzu asarar 50,000 50 fa aka ce.
zanzaro sarkin gida ni mai laifi yake. Dole.
Kinga. Ya za ki rinka cewa kar ta kuma zuwa gida?
Ai hajiya.
Ba gurin ki take zuwa ba, guri na take zuwa.
Hajiya saboda ya yarda da mu ne shi yasa na ce kar ta ƙara zuwa mana gida, yau ɗawisu za mu ci.
Da Allah ya miki albarka. Mu je.
Ni kaka abin nan yana ɗaure min kai. Na kasa gane wannan lamari, ƙoƙarin ka kullum kai mun katanga da shiga gidan nan. To me yasa?
Kamar na kake yi? Ai musulunci bai bari kaman kai ka sa kai ka shiga gidan da ke da aure ba. Ko ba za ga maka ba ne kai ka je. Fitinene ne kai. Dole ka kwana a waje. Ehe.
To, to shikenan.
Ba za ka ƙara shiga cikin gidan nan. Amarya ce da ni.
Shikenan.
Ehe.
Sadaƙan lawul azim. Kayana suna ina? Tunda ba za a yi mun katanga da gida, na ji a yi mun katanga, a bani kayana.
Kayan ka zan samu katon wandon nan naka. Cusa su a cikin abin nan. Habulo zan sa a ciki. Sai in jeho maka a waje. Ka ɗauki kayanka.
To shikenan, ai musuluncin da ya magana ƙato kar ya shiga cikin gida. To ai ma musulunci ya yi magana cewa in an raba ka da abu to a kawo maka makoma, ina za a kai ni?
Ka yi hankali. Ka yi hankali. Yan Malam Zakariya mun yi magana shagon gidansa. To aka san ban ɗakin nan to shi aka toshe aka yi shago da shi. To a nan wannan shagon za a zauna. Ni kuɗin akwai ƴan kuɗi a wurinka?
Ko da kuɗi a hannuna zan baka? A man sanda, ba man zakari, man sanda.
Sake ni.
A ba maganar zagi ba ne, shikenan a rayuwa, ai in kana son ka ga wulakanci tafi ka kai kukanka gun wani, ba gun Allah ba, ka ga wulakanci ga gidanmu, ga shagon gidanmu, kawai sai in tafi gidan wani.
Zage ni. Haka ne, haka ne. Shago akwai barkono.
Ha?
Shago akwai buhunan barkono.
Barkono hannu ne ya zuba shi, hannu ne zai kwashe shi. Ha?
Za ka koyi atishawa buhu uku.
Eh, na yi.
Duk dare.
Eh, haka atisha bo wai kai wai bai kake shirin yi ne?
A ba ma mutum
So kake ka faɗa ka ce don gidan babanka ne?
ha to kuma haka ne ba amana ta aka baka ba?
Ha?
Ha, ai amana ta aka baka.
To me aka yi maka? A amana haka kake da?
To
Kaka mun rashin kunya. Kaka mun diban albarka.
ha to ya nake, ya nake, ya nake, ha sai a ga ya nake.
Haka goya ka?
Ha to kuma saboda Allah fa in rame kai za ka so na rame?
Allah ya sauke. Allah dai. A
Waye so na rame? A ce a bacce. Ha kana ramewa yanzu a fara yi da kai ana wallahi ai a bacce.
in dai babu abinci ba.
Ha Allah ya kiyaye na rame, Allah ya kiyaye na rame, in kekashe in rame duk inda na wuce a riƙa cewa a bacce, ai a bacce. Ha kuma ya sun sai na leko da daddare na ga me za a yi.
Ka leko gidan na da iyalin na ka leko lalatacce. Albarci ta kumbura ka shaƙiyin banza ba wanda ya sani ba irin wahalar da ban sha na magani ba. Zuwa bela so nan muna zuwa bela ina faɗo tun ina da kai ina keke suka baki ka ba da dauso suka ce baka.
A
A'a. Ya isa ni.
na Allah ma Rabi ya gida su malama Rabi, kin ga irin wannan shigar da kike ba wanda zai ganku ya rena ku ko ya ci zarafin ku.
Ina wuni? Kwana biyu.
Duk inda ake son a ga shiga ta mutunci kin yi. Ina zuwa haka?
Wallahi zan ɗan je unguwa ne.
To kafin ki fita unguwa a je a kira mutuniyar a ce mata na zo. Eh insha Allah ki ce mata na zo.
Baka da labari ne?
Na'am, ma ba da wani labari. Me ya faru?
Ai yau kwananta 3 da aure.
Me? Hawa da Allah! Ke da Allah ki bari dan Allah ki daina zolayata. Ke kullum aka zo sai kin tsokane ni ki ce an mata aure, ya za a yi mata aure ban sani ba. Ko sati fa ban yi da zuwa nan ba.
Wallahi ba wasa nake maka ba, da gaske nake yi. Yau kwananta 3 a gidan miji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah. Subhanallah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dole mu shiga cikin wani hali. Ke kakana fa na ba naira 20,000 na zance a kawo min, kuma ki ce ba a kawo kuɗin auren nan gidan ba an mata aure?
Gaskiya dai ba a kawo wani kuɗin aure nan gidan ba wai da sunan naka. Da a ce an kawo zan sani.
Dole mu shiga uku. Dole mu taɓa ganin wahalhalun duniya ya dame mu. Dole mu ga azabar baƙin cikin alƙali, ɓacin ran ma'aikata. Dole mu ta ganin azabar wahalar mai ba amana. Mun bar Allah. Shi yasa za mu ta ganin masifu kala kala. Mun ƙi mu ba Allah. An ci amana ta daga kawo kuɗin aure. Haba da Allah.
Ka yayyafa zuciya.
Ba zan yayyafa wa zuciyata ruwan sanyi ba. Ruwan zafi zan yayyafa wa zuciyata. Kuma barin gaya miki, ki kuka da kanki ke ma. Ki ɓuya. Na zama kidnafa. Na zama ƙasar gumin ɗan kidnafa. Ba abin da ba zan aikata ba. Tunda aka ci amana ta, zan zama bani da mutunci. Tun a nan zan fara watsewa.
Sadiya, in gaya maki duk a cikin abin da mutum yake nema kamar ke ɗin nan da Allah ya sa na same ki, to a duk duniya duk wani abu da ke nema ai an samu, an gama samun kamai wallahi.
Gaskiya.
Kin gane? Amma yau ni ba ni da sha'awan shan komai. Kuma na
Ai ni ko idan baka ci ba, gaskiya zan yi fushi.
saboda me?
Gashi nan abu ka tara kaka ni kaɗai zan ci, ya kamata a ce kai ma na baka ka ci, ai kai ta ci ta ci.
Wannan mai sauƙi ne, tsaki ji ga miki wata magana. Kin gane yau da yanda ke fita waje ba zan yi ba sai in rantsi ɗauko mu Qur'ani in dawo. Ato wai dai ki wai ki tabbatar da gaskiya na faɗa miki. Eh,
Sai ka ce wanda ake.
wannan ai ba ki cinye ragowa ki sha kankana.
Wallahi sai ka ci, da ni da kai za mu ci kamar yadda ka kawo.
Saboda me?
Ka ci mana, so nake ai ka ci ka ci ka ci ka ci ka cikin ka har sai ka ce min ka ƙoshi.
Kana kallon ki. Wallahi. Eh, tsaya ya tsaki gani.
To shi. A'a, ni na fi son ga ka ci.
Ke da Allah na ce na ga an yi ta ake yi.
To.
1, 1, 2, 2, 3.
Three. To ke ga wato in aka yi haka in namiji ya fara, wato ita ce za ta ci da shi. Eh?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wai waye yake damu mu da sallama ne?
Alaikum salam. Waye?
Ili ne.
Ke tashi tashi tashi, kada ya zo ganki. Da shiga ciki ne ba wani wani abu, ya haƙuri. Ba. Na ido.
Mai budurwar zuciya yawa jikansa tsiya. Alhaki dai kwikwiyo ne, ƙarya ba ta ɗiya.
Ilu ne? Eh. Yaya.
Awa.
Yaya, yaya. Ai ba ta zai. Ah, Ilu.
Baba barka na gajiya, tashi lafiya.
Kana lafiya? Na gajiya. Lafiya. Ashe kana ta nema na.
Wallahi.
Ayya, Allah sarki. Ya sai a abin nan.
Dama baba a gida ne aka aiko mini mahaifina baya jin daɗi. Shine kuɗaɗen.
Ayya, Allah sarki. Allah ba shi lafiya.
Yawwa.
Allah ba shi lafiya.
Amin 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 amin.
Eh.
Shine sai na ce ‘yan kuɗaɗen da nake baka ajiya, kaɗan bani zan je ganin gida ko?
Kuɗi. Ni?
Kuɗi mana.
Haba Ilu. Abin alheri ya zama tsiya. In ga kana yawo ta kalan ta kalan ce Ilu nan ba garin ku ba ne. Ka rinka tanadi. Kuma yanzu kana mana magana kuɗi, wani wa ka ba kuɗi?
Kuɗin fa da nake baka nake ta a tara min zan sayi fili fa.
La ina takardar?
Na ce na aminta da kai ba mai takarda ba?
Hai, hai. Duk yanda ake, ko da ba a kiwon, ko da ba a shan madara, dole abin nan ko an sha riga sai an dawo dai an nuna dai a can ɗin ake. Haba Ilu.
To yanzu kana nufin ban baka kuɗi ba kenan?
Ni ne nake magana kake magana haka yake haka.
Oho, shine kankana ayaba.
A'a. Kankana uwaka. Ka san dai na fi ƙarfin ka.
A ai ni ba wannan da ya kawo ni ba baba.
Ka za ka bani ne ba ɓarawo ne ni?
Ba wannan da ya kawo ni ba. Ba wannan da ya kawo ni ba.
Ko tun ka shigo birni muke harkar mu. A ko da ake tafi surutu ake wani ƙarya, da can na yi caca, da can mun yi irin Niger Hul. Eh? Bata ci man gida ba sai kai. Kawai ka zo ka ci mun mutunci. Fita ɗaya, fita biyu ko mu kwala ihu.
In ka san wata baka san wata ba ai.
Na san wata, eh, na san wata wadda na aura.
Ai gidanka na zo da
Oho, magana ka fito gaskiya. Na san wata ba san wata ba. To wadda na sani na aura. Kaji waccan da kai ka sani ka je ka aura. Munafiki ka dai gode ka ganta. Fita.
Ai gidanka na zo dole in fita. Amma za ka gani ni.
Fita. A ba na za kama ba, ba na za kama ba.
Dan ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan yadda ba. Wallahi ba zan haƙura ba.
Saboda Allah da Annabi, salamu alaikum.
Wallahi.
Wa kuma ke tubuwa? Wai.
Ni ne, Sani ne.
Kuma sai da mana wani Turai. To kai za ka nuna wani?
Na?
Akwai yariyar mace a gida. Ka san a bakku kuna shiga kai tsaye ba zai yiwu ba. Ai kai sai ko masallaci shi ne za a ƙyale ka shiga ko ta kowane lokaci. To a dakata daga nan. A menene ne kana ta wani kalle kalle?
Kan ne ba daɗi.
Idan kai kanka ba daɗi, kanmu na daɗi tunda mun yi amarya.
To, ni abin ne ya ɗaure min kai. Kuma abin nan ya riga ya sa min tunani. Kuma har abada ta inda aka hauta nan ake sauka.
Haka shi ne hankali.
Yauwa.
Duk abin da za ka yi ta inda aka fara magana ne za a yi, an ce idon da ya ga hayaƙi shi ne ɗebo wuta.
To, kana jina?
Yawwa. Eh.
Kuɗi da ka je ka kai na aure, ka san har abada ta inda aka hauta nan ake sauka.
Oh. Eh, ƙwarai.
Ko?
Duka haka ne.
To, kuɗi da ka kai min na aure kaka. Yau kwana 3 na je gidan su yarinya an ce an armata. To na so in tada hankali. To shi yasa kulle yaumin in zuciyarka ta yi zafi, to in hankali ya gushe sai a dawo da tunani. Sai na yi tunani kan na yanke hukunci ko ƙarya ma ake. Shi yasa na ce to yanzu a je a karɓa mun kuɗi na 20,000 na haƙura. Yau kwana 3 aka ce an wa yarinya aure. Kaga ba dalili. In ban da ƙira me zai ci gawayi?
To za ka ci, kakka so a kanka a samu matsala.
Gidan nan abin da muka gada a gidan nan mun gaje shi. Babu ɗan gidan nan wanda za a ce tun muna yan yara iya kakannin su ya ga mana. Ka kai wai kai ka kai toshi ko ka kai kuɗin aure, aure bai samu ba, aure na Allah ne. Wanda Allah ya ga dama da shi ake yi. Kuma ba a bakin ciki da abin da Allah ya haɗa. Ko baka ji ba, to ba a karɓa.
To aiko idan ba a bushi tumu dan zafinsa ba ko dan ƙaiƙayinsa za a bushe shi ba yadda za a yi banci nanin ba nanin ta ci ne.
Bai shiga bakin ba kawai ba ne.
Eh.
Tumun garin banza ga garin wofi ya san shi ya shuka abu. Kai barin ga maka wata magana. Gidan ka ɗauke ka ba sai ka je ka yi wata da hankali. Eh, kunya za a
A'a, gaskiya kaka ba zan iya haƙurin wata ɗaya ba. Dan me? In zauna ina jira, ina ganin ni hanna ni da nake sa ran ba na son kwana 30 in yi aure. Kwana 30 ɗin ma ba na so in yi a waje. Ka alalata ni. Na ce to gashi kuma kawai ni zan iya ba da sati ɗaya kawai a karɓo min kuɗi na.
A to ta ɓaci.
Yawwa.
Ta ɓaci.
Yawwa. Daga sati ɗaya in dai ba a karɓo min kuɗi na ba, ni na san yadda zan yi in ɗauki mataki da kaina.
Shi kenan, shi kenan, shi kenan.
Yawwa.
Za a jira ko Allah ya. Ai ka san ita wani abinci mai waye abinci?
Zan ci abinci.
Ai kai sai dai ko ka je wurin mai shayi ka ci indomi. Mu a nan gidan ba ta fara abinci ba.
Shikenan.
Ba mutunci, a bani kuɗi na. Kwaran kwatsa dubu a bani kuɗi na tunda babu mutunci.
Me ya faru?
Bari na gaya muku, duk mulkinka, duk ta altajirinka, kowa ya kai, duk matsayinka, duk kuɗinka, in dai baka jin tsoron Allah ba zan ji tsoron ka ba, kowa ya kai.
To me muka na kin tsoron Allah? Me muka yi? Za ka shigo mana gida.
To, ni ba kowa ba ne, kuma ba ni da kowa. Billahi lazi za a zagen in shiru, za a taɓa ni a ketan haddi in shiru, ba wanda ya isa ya taɓa addini in ƙyale shi.
Ni na taba addini, me na yi na taba addini?
Aure mai in ba addini ba. An karɓi kuɗi na na zance 20,000.
A'a, 20,000?
Dakata.
Eh,
Waye ya kawo 20,000 ɗin?
kakana na ba kuɗin aure 20,000 ya kawo gurin 'yan nan gidan, aka ce min wai an mata aure, an ci amanar addini.
To ai mu da ka zo kana wannan faɗan da gangan kake yi. Mu da ya kawo kuɗi cewa ya shi ne yake son ta zai aure ta. Mu kuma muka aura mishi muka bashi ita.
Ba kwa bincike?
Kaka? Dama wannan tsohon da ya kawo kuɗin aure kakansa ne?
Kakan shi ne.
Eh mana.
To kai ka yi haƙuri mana, ba a san abin da yake tafiya ba, ka shigo cikin gidan mutane sai ihu kake.
Da haƙuri ta mutu sadakan nawa a gaban.
Kai, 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 ka tafi can ka je ka rashin hankalinka a gurinsa.
Saboda Allah fa. Eh, ke
Mu nan ka,
saboda me?
Kaka, dan Allah kaka ki, dan Allah ka yi haƙuri.
saboda mu ba mu san maganar ka ba.
Ta ya za ka shigo cikin gidan mutane kamar ba musulmi kana ta hayaniya? Ka yi haƙuri.
Dan Allah a kai ni lantsandan tun da na shigo gidanku, a kai ni lantsandan ko a je a sa ni a cikin, a je a kai ni kirkiri, a dantse mu kullum a sa shi a kogon maliya.
Kana ji? Kana ji? Kana ji? Kana ji?
Ke ma kina ji?
Ka shiga hankalinka.
Ke ma ki shiga hankalinki.
Ka shiga hankalinka.
Ai ba ki ga girman Allah ba.
Kai,
Ya haka ne wai? Ka je ka samu kakanka mana, ka zo ka ringa wa kakata rashin kunya, wannan wani irin rayuwa ce haka?
Kar ta zagen.
na zaɓi
Dukan
Ta zage ni.
kai, kai.
Allah ta zage ni. Allah ta zage ni.
To ba ka da hankali, to ba ka da hankali, fitan mun daga gida.
Allah ta zage ni. Sai ara kenan ana nan kuka.
Ke ba Dala kauce ki bani guri.
To duk abin da ya samu gafiya jelar ta ce ta ja mata. Ko ba jima ko mu daɗe, kuma mun gane jima ba ludayi ba ne, cokali ne ya karkace. Ina mai tasi.
Ke kin ga kaddara. Wannan mutumin mahaukaci ne. Wallahi ba yi da hankali. In kana da hankali ba za ka shigo gidan mutane har da kwaɓa riga ba.
Duk da haka an yi masa ba daidai ba ne. Duk da haka an masa ba daidai ba ne.
Ke, ban gane ba, ke.
‘Ya'yanku sun shiga uku, ‘ya'yan maƙota, ‘ya'yan maƙota sun shiga uku, wallahi sai dai ku killata ‘ya'yanku. Duk mai ɗa ya killata ɗansa, duk mai ‘ya'ya ya killata iyalinsa. Sai an maimaita abin da aka maimaita 1998 a bikin sallan mawo mawo, ana bikin sallan nakasassu a jihar Maraɗi. Sai na jefa rocket, sai na jefa muku rocket, rocket zan jefo. Ko sallama ba zan yi ba, na ce ko sallama ba zan yi ba, wallahi ba zan muku sallama ba, saboda ba a ɗauko layin da zan yi sallama ba, ba a ɗauko layin da zan muku sallama ba, ba a ɗauko layin mutunci ba, ba a ɗauko layin arziki ba, saboda haka na riga na zo. Yawwa, cikani, Allah ya sauke ka zama kakana, Allah ya sauke, Allah ya suturbuƙi ka zama dai kakana, Allah ya suturbuƙi.
Ni ba kakanka ba ne, amma baban babanka ne.
Eh, eh, ka je can kai baban babana ne.
Ga wurin.
Eh, ka je can a baban babana. Eh, ai baban mu kai fa. Ni kai fa. A rayuwa haka za kai. Da girman ka da mutuncinka.
Maimakon yanzu a ce tsufanka ka kai shekara 75 ka tare a fadar Allah, fadar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yanzu kake sabo? Yanzu kake ma ƙoƙarin sabo?
Ya hankali, ya hankali. Saboda ka san wanda ya amarya baya son daga murya ta hayaniya.
Kai kaga haka, ni baka isa ka ban umarni ba. Ai baba na ka haifa, ai shi ka haifa ko? To shi ne kake da hurumin da zaka gaya masa yaji.
Gaskiya ne.
Ni baka da hurumin da zaka gaya in ji, tunda baka haife ni ba. Sai dai ka je can kushewa, ka je ka kwakulo shi, sai ka gaya masa, shi kuma sai ya ban umarni. Yau eh.
Ashe yanzu ba ruwan shi da kai.
To amana ta kaci.
Eh. Kai kai kai. Amana na me?
Yauwa, yarinya da muka je Sadiya, na baka kuɗi na ce a dangane.
Ayyo, Sadiya kace kana so?
Eh, ba na ba da kuɗin auren ta ba.
Ai kai kai, ai na sani.
Kai kuma ka je ka aure, ka je ka gyara, maimakon ka gyara min ka getta kanka.
Kai.
Kai?
Baby, kai da waye?
Saboda Allah fa. A a
Ga wani
Sani. Nan ma biyo mu kai?
zauna ke, ke, ai nan gidansu ne, ai jikana ne ai.
a haka ke za a yi mun haka?
Au Allah sarki, ka ce jikanmu ne.
Jika ne.
Ne, haka ka ce ma, ke?
Sannu da zuwa.
Ne kai ka ne da zaginta.
Ashe ba ki da mutunci? Ba ki da mutunci?
Kana zagin mata aure, kai ko baka da aure.
Ba ki da albarka? Kai uwa ta ragon jirgi? Eh? To ba zai yiwu ba. Saboda haka dole sai an yi ɗayan biyu.
Yanzu ka yau wasa ne.
Ukun shida ba zan sa riga ba.
Za ka sa ba.
Ba ka da umarnin da za ka gaya, sai dai ka sake ta na aure ta. Ka sake ta in aure ta. Yawwa. Eh. Idan kuma ba za ka sake ta ba, ni zan sake ta. Ai na iya rubutu.
Je mana.
Eh.
Ai ba a sake da baki, ba shaida. Ka samu takarda ka rubuta.
To zan je na rubuta takarda, kuma zan kawo mata saki, kuma za ka gani, kuma saki na saki ne.
Yau. To. To, lokaci in ka sake ta, ka ga hakuɗin da ka bayar.
Yawwa eh. To shikenan za ka gani.
Sa sakata. Sa sakata. Ya wuce, ka san ba za ka taka ina zuwa.
Ka dawo baby mu tafi, baby ka dawo mu tafi ka ƙyale shi.
Ke rufe ƙofa saboda irin shiga da wani yanzu.
To ka buga mana ƙofa a hankali. A hakan zan aure ka?
Shiga ɗaki.
Wai kakanka ma kenan.
Dala shiga ɗaki, in ki kama surutu ke kama surutu ke.
Shafi ta.
Na ruki da wani surutu. Wanda bai da shi, ai shi ne ke surutu wanda ya asara. Wannan ba mashi wannan ai lalata wurin zai. Kai, in ba mu manya ba. A ban canjin ko?
Ya haƙuri baba, canjin muke da ɗan dudduba.
Canji ya yi nisa.
Da nake ta ƙoƙarin har haɗawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A Habu, ya kasuwan?
Haƙuri. Lafiya lau wallahi.
Madalla. Ɗan salak da tumatir za ka ɗan haɗa mun domin zan ɗan yi wasu ‘yan dabaru.
Eh, ka ce ‘yan dabaru za a yi.
Haɗo mun kai dai.
To ina zuwa. Bari in sallami baba tukunna, ina ɗan haɗa caji. Ah, kai Habu, ai ina dama ina son ganin ka.
Canji ba. To, me kuma ya faru?
Ina wannan wani Alaji da yake zuwa gurin Sadiya? Sadiya a gidan Baba Dedu?
To na ji.
Eh, wallahi ɗazu nake jin labari ya mutu. Ka san me ya same shi? An ce wannan cutar ce ta same shi mai karya garkuwar jiki.
An ce wani tsoho ta aura.
Da Allah. To Allah ya ji kansa.
To, amin dai.
Allah ya ji kansa. Dan duk wanda ya aure ta, wallahi tallahi na san shi ma ya mutu.
Ya mutu.
Wallahi ya mutu.
Mai budurwar zuciya yawa jikansa tsiya.
Wai ya maganar wannan? A kaga baba bai karɓi canjin nasa ba. Baba! Baba!
Alhaki dai kwikwiyo ne ƙarya ba ta ɗiya. Gashi yau ya ɗauki jangon ƙarshen masu riya.
Sadiya! Sadiya!
Wai mene ne kake wani Sadiya Sadiya?
Ture ka gajiya halinka yau sai ka ji jiki.
Fito, fito, fito. Aikin banza, aikin wofi. Allah wata rai.
Me wani kake wani Sadiya Sadiya?
Kake mu da shi kake mu ba albarka. Allah ya isa tsakanin da ke. Farkon zance na kenan. Allah ya isa. Ko ban yafi ba. Kuma tun Allah wadare.
Wai akan me kake wani Allah isan ka da wani menene? Me ya faru?
Ko me yake sani? Ko me yake sani? Ashe baki da yadda na ji maganar nan na ji ra'al aini. Gaskiyar zance na ji kokon zance. Ke ba mai lafiya ba ce. Eh?
Ashe ya ashe shegen ciwon nan da ke da shi. Fuskar ki gashi kanin ban sha'awa. Jikin ki ba shi kan sha'awa. Amma a ƙarar tur wallahi fuskar ki sab amma a ƙar kuma tur.
Ai albashirinka in dai wannan ciwon ne. Ana shan magani a warke sai mu ci gaba rayuwarmu da ni da kai.
Gidan uwarwa za a je a ci gaba da gidan uwarwa. Ni iri iri ta hanyar gidan kuma. Ta hanyar gidan kuma ne zai kai. Ashe kina ciwon kanjamau.
Salamu alaikum.
Yawwa. Zo shi ka na dan arziki.
Ina wuni.
Kana lafiya? Lafiya kan.
Anti ina kwana?
Lafiya lau.
Ai, antin nan ai. To, yawwa. Ai ina yawwa ranar ba mun yi magana da kai ba. Ka zo na kana maganan ba za ka sake ta. Ka ce za ka je ka rubuto. Ai mun yi magana ko? Ma daga baya ma ai ka ce in an sake ta ma kai za ka aura.
Alhamdulillah, saurara dan Allah.
Eh, a ka ce shi za ka aura ko?
Da kenan.
A'a, saboda
Kafin na gane inda gaskiya take.
me ka gane? Me ka gane yanzu?
Allah da kansa ya ce inni haramta zulma ala nafsi, ya haramta zalunci a kansa, ya ce kar mai zalunci. Duk abin da ka ji Allah ya ce kar ka yi, to kawai ka haƙura da shi, duk san ka da shi. Duk abin da kuma ya ce ka yi, to ka yi, ba za a sha wahala ba.
Eh, haka ne, haka ne.
Kaga Allah ba azzalumin bawansa ba ne ba.
Haka ne.
Kaga iya haka, iya haka kun ga hakkin zalunci. Ai bayani na ji komai tun a to wani bayani za a ɓoye mu bayan tana da sida kana da sida.
Ni ai a
Iya haka ma na bakku da wannan ne, kuma na gode wa Allah. Allah mun gode ma Allah, alhamdulillah Allah da ban ɗebi wannan ba. Kai rayuwa.
tsaya tsaya, karatu ka ɗauko to ai karatu ka ɗauko baka ida ba.
A'a ai ba a so sai ka zo ka sa mun ni ma. Eh
Saboda wannan ayoyi sun taho in ma kai niyan abin ko me kai niyya ai Allah zai baka abin niyyan.
eh, na fasa auren ba ruwana, saboda haka ka je Allah ya ba da lafiya.
To ai kai niyyan zaka aure ta.
Wanda su kuma ba su samu wannan abu ba, Allah ka tsare mu baki ɗaya. Alhamdulillah. Da tuni yanzu na zo na ɗebo ta.
Zo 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 nan, zo nan maka magana don Allah.
Da tuni na ɗebe ta yanzu.
Yanzu abin da za mu yi. Zo ki tafi bakin ki ɗanin ƙafanki.
Anguwa zan tafi ko ina?
Gidanku za ki koma.
Gidanmu.
Eh.
Ai ni da kai a cikin gidan nan muna nan.
Dawa.
Da ni da kai.
Shi kenan.
Kuma yanzu ka wuce ka je ka kawo min abin cefa ne.
Haka ne je ki je ki.
Wani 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 tafi.
To. Neman na in shigantaka ce ai biki ce. Ni ma na isa in na fita gidan nan. An saki ka samu sati 2.
San zuciya ashe in ka biye sai ka ji jiki. Mai budurwar zuciya yawa jikansa tsiya. Alhaki dai kwikwiyo ne ƙarya ba ta ɗiya.
Gashi na yalla bai.
Yake shi ne wannan?
Ah, Allah.
Gashi yau ya
Sannu baba.
Yauwa.
ɗauki
Ina wuni?
Sannu na gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah ya aiki.
Lafiya ƙalau.
Ya wajen naku.
Lafiya ƙalau.
ka gajiya
Ya lokaci.
Lokaci gashi muna cikin ta.
halinka yau sai ka ji jiki.
To alhamdulillah.
A gurguje baba, wannan bawan Allah ne ya je report ɗinka a station akan wasu kuɗi nashi.
Eh. Ba ci aka yi ba. To yanzu na san da su. Da can yana zuwa yana mana magana muna ta yi. Na ce ban san da su. Tun da hukuma ta shiga. Na san.
Ka ji ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Na je, eh, na zama
Ka ji ko?
Eh, na
Da ya ce kwata-kwata shi ban ba shi kuɗi ba.
ba to wannan magana mu ne da kai.
yanzu ai yayi a gabana.
Magana mu ne da kai.
To,
Ko kana za ka iya wani abu.
a biya ni.
Yaro, kwantar da hankalinka. Ai ka yi kyan kai tunda haka tuna da hukuma ka je kai report a station, ko ba haka ba?
Shi ne gaskiya.
Saboda haka baba,
Nan na ga gaskiya, nan na ga hikima. Shi da ma in dai kaga mutum da gemu, da saje da gemu, to ya shingice fuskarsa. Eh, ba komai zai shiga fuskar shi ba.
yanzu a gurguje ba za mu yi aiki akan titi ba. Ya je ya rubuta statement a station, shine aka ce kai ma an kawo ka ka zo ka rubuta naka.
Na san wannan magana. Amma in ma na je can irin ka zan taras.
Haka ne.
To tun da haka ne magana ne kawai, magana in ma mun je can kuɗi ne babu, amma na san da su. Zancen kenan. Yanzu ku je kai, ka kai ba rashin kunya, ka kai ba rashin kunya wanda da hukuma ba.
Kai, kai, na, babu fa, ni wallahi ba zan
Yaro,
Ba za ka
haƙura ba.
kaga ji, kai saurare ni.
yi da ba? To ban san don Allah ɗanka ne, yi man aikin gafara, yi man aikin gafara, ban san da su ba.
Tsaya saurare ni. Saurare ni, kada ka tada hankalinka.
Kana ji fa yana bai san da su ba.
Ka tsaya mana.
Ni da kai ba.
Me amfanin zuwa ka kai hukuma ƙara ba dan a bi maka haƙƙinka ba?
Haba malam.
To ai kwantar da hankalinka, kamar kuɗinka sun fito. Ya fi ƙarfin hukuma ne shi?
Gaskiya sai ya biya ni. Gaskiya sai ya biya ni.
Duk wanda
To kwantar da hankalinka, kar ka ƙara magana. Saboda haka baba, mu hukuma ba ma yin aiki akan titi, ba haka muke ba. Dole sai mun dangana ga station. Dole ne.
Ana ranka daɗe. Kuɗi na san da kuɗi. Kuma kai na san ka hukuma ne. Kuma hukuma ba a yi mata wasa. Kowaye shi. Bai yi ƙarfin hukuma ba. Ko ba haka ba ne zancen yake. Kai indin kai ne.
A ni ka daina ma, ni ba na kai.
Kai indin kai ne.
A bari to ba kai.
A kai.
Kai, ba na ce kaka ƙara magana ba?
Ya zai mana rashin kunya.
Ka ƙyale ni da shi, ai ka riga ka kawo.
Da can ka iya da iya ci ka iya karɓa ne?
Ai baka ɗauki doka a hannu ba.
Ai dan na san hukumar ne shi yasa, amma da ka ga yadda za a yi ma.
To, baba, listen to me. Yanzu da Allah ba na son ɓata lokaci. Kaga ban zo da biro da takarda a nan ba.
Yawwa.
Da zan yi statement akan titi da zan taho da biro.
Ayya shi ne, da sai ka rubuta, da sai ka rubuta.
To dole sai mun koma kan kanta.
Sai ka rubuta.
Saboda haka sai ka daure ka tashi mu ƙarasa.
Wai ta gidan nan ko za su samu biro takarda?
A'a, ai ba komai, akwai, muna da shi a station, biro da takardan, ba ya ka tambayo a gida ba.
To. To mu je mana, na ina ne wurin abin din? Wani police station?
Kwalle division, Kwalle division.
Oh, na san wurin.
To sai mu ƙarasa.
Ni fa yalla bai muka je fa in
Eh, in ku je ku ce na gaida ba mai yi.
A ai da kai za mu je
bai biya ni ba kawai a kulle shi.
Eh, mu je.
ka gaishe shi wani.
Kawai a ɗaure shi in dai bai biya ni ba. Kawai a kulle shi.
Kaji na bakin sa.
Na ce maka ka daina tada hankalinka. In kana tada hankalinka sai
Yana so ya zage ni.
Ya tashi mu je.
in ga kamar
Ka ba shi wuri ka yi ɗiba.
Ya tashi mu je.
gashi baba.
Ya ba duk da
Tattara rakenka mu je ka ƙarasa.
Baba.
da can ka karɓa mana, da can ka karɓa mana.
Baba.
Tattara mu je ka ƙarasa sha a can da Allah.
Wa ko
A tattara tattara.
ka koyi bai Allah.
A'a. Eh, bari kanka.
Bari taimaka mai ɗeban masa.
Ya ɗauki kuɗi rabi.
Mu je. Ba komai, mu je, duk ina gani.
A ban sha ba, mu je.
Ba abin da mazafi, amma hannunka na san dahi da ke hannun shi. Na san dahi ke da hannun shi ya zo shi ya mun ci mutunci.
Yi haƙuri. Baba, kai mahaifinmu ne.
Ya mayar ya mayar ranka dai sai ya mayar.
Mu je da Allah. Ba na so in riƙa haɗa ka da Allah, mu je akan magana ɗaya baba.
Sai in ajiye.
Mu je.
Aje.
Sai in ajiye.
Ba ni nan ni na riƙe ni. Ni
Ah!
An fasa taimakon.
yadda da kai ban niya ne.
Ka sa dahi a hannunka ka zo ka zo.
Mu je. It's okay baba, mu je, mu je ya.
Daga fa.
San zuciya ashe in ka biye sai ka ji jiki. Mai budurwar zuciya yawa jikansa tsiya. Alhaki dai kwikwiyo ne ƙarya ba ta ɗiya. Gashi yau ya ɗauki jangon ƙarshen masu riya. Ture ka gatsiya halinka yau sai ka ji jiki.
Malam Sani, haƙuri za ka yi. Ka yi haƙuri da dukkanin abin da ya faru a kanka wanda ya riga ya wuce. Duk abin da ka gani a duniyan nan, Allah Ubangiji shi ya ƙaddara shi, inda duk ya faru shi ya rubuta haka kuma za a yi. Babu wani mutum da zai kauce wa irin tafarkin da Allah Ubangiji ya ɗora shi a kai wanda ya ƙaddara masa kowa ya shi. Dangane da abin da ya faru, ko da ke mun yi shawara da kowa ba, amma na yanke shawarar na baka Rabi'a aure, amma ya ka gani?
Na'am.
Rabi'a zan baka ta zama madadin wacce ka rasa. Menene shawararka?
To, ai Allah ya gafarta malam, ka gama magana tun a farko da kace abin da Allah ya kadarta. To, ni ma na karɓa, babu komai, na karɓa. Ai har abada ba a bari a kwashe dai.
Gaskiya ne.
Eh, na karɓa.
Gaskiya ne.
Kuma na gode madalla. Allah isa hakan ne ya fi alkhairi.
Amin.
Dan sau dubu zaka ga kai zaɓinka da ka zaɓa ba shine zaɓin Allah ba.
Gaskiya ne.
Eh.
Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum.
Allahu akbar.
Na'am.
Malam, dan Allah dan Annabi a roƙan mun shi. Dan Allah dan Annabi ya yafe mun wallahi, sai yanzu na gane kure na wallahi. Na yi kurakure da dama wallahi, kuma wallahi ta bawa ce wallahi duk ta ja mun wannan wallahi. Dan Allah ina neman gafara a gurin su.
Allah ya gafarta malam.
Na'am.
Duk mutumin da yake da hannu akan wannan lamari, idan kabarinsa yana ci da wutar lazawiya, ba zan yafe ma ba. Na sha wahala, na bi dare, na bi rana akan nema, ba na iya bacci domin me na tsira da mutunci na.
Dan Allah dan Annabi malam, dan Allah dan Annabi. Wallahi duk ta bawa ce wallahi ta ɗora ni akan keken ɓeran nan wallahi. Gashi a shigar.
Dama ai abin da kika maimaita kenan. Abin da kika maimaita kenan.
To Malam Sani, waccan kalma da na gaya maka ta farko dai ta haƙurin nan ita ce zan sake gaya maka. Domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce Allah Ubangiji bai wa kowane irin bawa kowace irin kyauta mafi faɗi da yalwa wacce ta kai haƙuri. Bahaushe yana yin magana mai kama da nasi, yana cewa kowa ya haƙuri ice bai ci nasara ba, haƙurin nan kaɗai. Yi koyi da ta'ada irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya yin sakamako da mummuna akan mummuna idan aka yi masa. Duk lokacin da aka masa mummuna sai yi kyakkyawa. Saboda ka gaba baka san me Allah zai yi. Ta iya yiwa Rabi'a ta zama ita ce tushen arzikinka har na lahira.
Gafarta malam. Wannan lamari da kai sun ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na yafe musu har abada. Duk ma wanda ya min laifi na yafe masa duniya da lahira, arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To
Ni ma ina roƙonka duk abubuwan da na maka dan Allah ka yafe mu, ka yi haƙuri.
To sai ka gafarta mata.
Na yafe miki.
Irin abin da ya faru a kanki babu abin da ya dace miki illa ki fawwala wa Ubangiji lamarinki da isa miki. Da daman akan samu mutane wanda suke da lamari irin wanda kike kansa, amma sun yi haƙuri har Allah Ubangiji ya sa sun ci gaba da rayuwarsu har ta je ƙarshe kuma, domin sun bi hanyoyin da aka dora su kai. Sannan kuma da yawa an samu mutane wanda irin halin da ke ciki suna cikinsa, amma kuma haka suke rayuwa. Kuma ke jan hankali na a wajen ki shine ki fawwala wa Allah irin halin da kika tsinci kanki a cikinsa. Da yawa ana cewa cuta ba mutuwa, kuma al'umma da dama suna tafiya a irin gwadaban da kike tafiya, amma idan suka ɗau wani tsari Allah yana sa su gama rayuwarsu ba tare da wani abin sun su. Ubangiji Allah ya sauka. Allah ya kiyaye gaba. Yau Annabi
Malam, na gode.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا تقبل منا.
Amin.
وتب علينا يا
Allah ya datar da mu. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mun mutu mu kwanta.
ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله.
Baiwar Allah ke nake yawaita tunani, ke nake hange, so nake ki zama tsanina. Zauna a nan gurin tare da ni, ke kaɗai ce kike faranta min ruhina. Juyo ki min na kallon ƙauna, hakan yana faranta raina. Kullum ina gurin mai suna. Idan kika yi mun kallon soyayya sai in ji ƙararrawa ta san kina ta kaɗawa. Janibi da ni a sannu soyayya tana da zurfi, tun da kin ga yanzu ban saba ba. Da rarrafe muke tasowa akwan a tashi wata rana kin ga zan zama babba. Wayo masoya na burge ni, masoya walla na ɗaɗa ni, kunci na so ki kai fidda ni. Hakan masoya ya cimma ruwa, dubi lambu na so furen nike tasowa. Dama ki kai ni gun abbanki kice da shi ni da ke min yiyo sabawa. Silar hakan ya sa na yi murna, zan yi tako salon rawar da ban taɓa yowa. Sako na zuci na yi godewa, ruwan da ke kayo miƙowa, sanyin sa ne ya kora kishirwa. Kalli sanki ya riga ya yi tarko a zuciyata, ɗaurin da babu mai kwancewa. Karma mai da so makamin cuta, wanda ya so mu so shi so mara yankewa. Tunda zuciyata da take babu bambanci, a tare ne suke ta bugawa. Shige mu je miyo zaunawa, hadari ruwa yana saukowa. Tunda kin riga da Sa na yi yarda na yi tunƙaho gashi yanzu na ɗara kowa. Shauƙi na so yana ɗibana, ko idanu na kaɗan kaɗan suke buɗewa. Lafazin kina da daɗi, muryarki in ki kai sai in ji ina shirin sumewa. Muradina nake furtawa, san ki karya sa na yau zaucewa. Tauraruwar kike haskawa. Ɗawisu mai adon burgewa, tattabara da dare gida take komawa. Iya lafazi rigar harshe, dubbatuna akan kini nake furtawa. So idan ya sarƙe masoya a ko da yaushe ba sa so su yi rabewa. Jigo na rayuwa shine so,